بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. Ya zo a wani hadisi cewa لو سكت الجاهل ما اختلف الناس, wato da jahili ya yi shiru da mutane ba su yi saɓani ba. Ba da man maganar da jahili yake yi alhalin bai da sani akan abin da yake magana ba, da mutane ba za su yi saɓani ba. In yayi shiru to ba za a yi saɓani ba. Kamar yadda muka sani, musamman ga masu bibiyar kafafen sadarwa, a cikin satin nan akwai wata ziyara da Dr. Ahmad Gumi Kaduna ya kai wato ainihin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran akan wani babban taro da aka gabatar na haɗin kan ɓangarorin musulmi domin cimma wata matsaya akan al'amarin Falastinawa, musamman Gaza. Bayan wannan ziyara sai ga wato ainihin ɗaya daga cikin mabiya addinin Wahabiya a Najeriya, wanda shine Mallam Musa Yusuf Kaduna, wanda yake wa kansa laƙabi da Asadul As-Sunna, wato ainihin zakin sunna, amma sunnar Banu Umayya. Sai ya fito ya ta maganganu da ainihin suka ga wannan ziyara, har ta kai ya tuhumi wato ainihin Dr. Ahmad Gumi da cewa ya je ya karɓo kwangilar Shi'a daga ƙasar Iran ko zai yaɗa Shi'a da maganganu makamantan haka na suka gare shi da cin fuska. Wanda yanzu ba wannan maganganun muke so mu tattauna a kai ba, za mu zo kansu la'alla a bidiyo na gaba. Abin da muke so mu magana a nan shine, a cikin wannan bidiyon ya yi maganganu masu tarin yawa, wanda aka tattara waɗannan maganganun daga farko har ƙarshe cikin jawabinsa da ya yi, za mu ga ba sa fita daga ɗayan abubuwa kamar haka: ko dai maganganu ne na jahilci, ko kuma maganganu ne na ƙarya da kuce ga aƙidar Shi'anci, ko kuma ainihin maganganu ne na alfahari da cika baki, yana da awa abin da babu shi a tare da shi kamar ilimi da sani, ko kuma maganganu ne na wauta da shirme. Shi sa za mu fara auna ɓangare na farko na waɗannan maganganu da ya shine maganganun cika baki da nuna sani da ilimi na cewa ya san aƙidar Shi'anci, sama da shekara 20 yana yin jayayya ko munazara da muƙabala da 'yan aƙidar Shi'a, kuma yana bincike, shi ya zama wani mutafannini a aƙidar Shi'a, kamar yadda za mu ji yana faɗa a wannan bidiyon.
In dai da gaske ana girmama ilimi, ana girmama ɓangare, duk wanda ya san mu sama da shekara 20 ya san muna bincike akan Shi'a da yin munazara da su da karantar da aƙidunsu. Ba zai taɓa yiwuwa ba, ko kai dakta ne da kai tun da kake baka taɓa ɗaukar littafin da yake da alaƙa da aƙidar Shi'a ka karantar ba, baka taɓa munazara da su ba.
To shi sa za mu auna mu ga shin da gaske Mallam Musa Kaduna ya san aƙidar Shi'a ko bai sani ba. Za mu fara ji mu gani a cikin bidiyo na farko da za mu sa don mu ji me yake faɗa, shin da gaske Mallam Musa ya san aƙidar Shi'a da gaske ko bai sani ba.
Yanzu wannan littafin Usulul Kafi ne, gashi nan a hannuna. Ina rantse muku da Allah, a matsayinsa na dakta, in ka je wannan littafin na farko na Usulul Kafi, wanda ya ƙunshi mujalladi guda biyu akan aƙidunsu, biyar akan furu, sannan ɗaya rauda, wallahi da wahala ko wannan littafin ka samu a hannun shi. To kuma dan kana dakta sai ka zo ka saki baki da abin da ka ga dama da sunan addini sai ka faɗa. Matsala ta karatu, in ka santa ka santa kawai, in baka santa ba baka santa ba.
Za mu ji yana magana yana cewa ga littafin Usulul Kafi yana da shi, wanda shi Dr. Gumi ma bai da wannan littafin. Sai da inda kwamɓalan yake ga wannan mutafannini masani na aƙidar Shi'anci shine ya ɗaga Usulul Kafi ya ce ga littafin Usulul Kafi, kamar yadda muka ji yake cewa wai Usulul Kafi yana da wato Furu'ul Kafi kuma yana da Raudatul Kafi, wanda wallahi wannan abin dariya ne ga duk wanda ya san aƙidar Shi'anci, zai maka dariya. Da gaske ne akwai Usulul Kafi, amma wannan Usulul Kafi da ka ɗauka, a cikin Usulul Kafi ne akwai Furu'ul Kafi, akwai rauda. Wannan ya fito da jahilcin ka ga aƙidar Shi'anci. Wallahi baka san aƙidar Shi'anci ba da kake cika baki.
Yanzu duk tsawon shekara 20 ɗin da kai kana bincike akan Shi'a, kamar yadda ka faɗa, ba ka iya bambance Alkafi da Usulul Kafi da Furu'ul Kafi da Raudatul Kafi. Ka cakuɗa kismar. Wanda yake hannunka Usulul Kafi ne, amma ba Raudatul Kafi da ainihin Furu'ul Kafi bane a hannunka. Shi Alkafi shine ya rabu zuwa ga usul, shine a cikin aqida da abubuwan da suka shafi imani, sai kuma Furu'ul Kafi wanda shine ainihin furu'uddin, abubuwan da suka shafi ibadat da mu'amalat, sannan kuma sai ainihin Raudatul Kafi da ta shafi akhlaqiyat misali. Wannan shine taqsimin daidai ga duk wanda ya san aqidar shi. An ce alkafi, ana nufin littafin da ya ƙunshi Usulul Kafi, ya ƙunshi Furu'ul Kafi, ya ƙunshi Raudatul Kafi. Amma kai saboda ka shekara 20 amma baka iya gano wannan littafin Usulul Kafi ne a hannunka ba Alkafi ba. Alkafi shine ya ƙunshi Usulul Kafi, ya ƙunshi Raudatul Kafi, ya ƙunshi Furu'ul Kafi. Kai kuma ka ɗau Usulul Kafin, wani juz'i na Alkafin, kuma kana cewa wai shi ne ya ƙunshi ainihin Usulul Kafi, ya ƙunshi Raudatul Kafi, ya ƙunshi Furu'ul Kafi, wanda wallahi wannan abin dariya ne. Ka ce ka shekara 20 kana bincike akan aƙidar Shi'a, ba ka iya bambance Usulul Kafi da Raudatul Kafi, bayan gashi nan a hannunka.
Matsala ta karatu, in ka santa ka santa kawai, in baka santa ba baka santa ba.
Sai abu na biyu da ya magana a cikin wannan bidiyon nashi, shi ma za mu ji kamar haka.
Shi yasa wannan shine tafsirin farko da aka fara rubutawa a Shi'a, tafsirul Qummi. Shi yasa na zo da shi. Ta yi ba mamaki ko wannan tafsirin da duniyar Shi'a ta fara rubutawa na farko ba shi da wannan littafin, amma ya zo yana so sai ya wanke shugabannin Iran.
Ya ɗaga tafsirin Ƙummi, tafsirin Ali ibn Ibrahim ibn Hashim al-Qummi rahmatullahi ta'ala alaihi. Ya ce wannan tafsirin Ƙummi ne, yana cika baki shi yana da tafsirin Ƙummi, dakta bai da tafsirin Ƙummi. Yana nuna ya san tafsirin Ƙummi. Amma inda jahilcin yake shine cewa ya ce, za mu ji ya ce wai ai wannan shine tafsiri na farko a duniyar Shi'a, tafsirin da aka fara rubuta a duniyar Shi'a. Wannan shi ma wannan magana ce ta jahilci. Ka ce ka shekara 20 kana bincike a aƙidar Shi'a, amma ka ce wai tafsirin Ƙummi shine tafsiri na farko a duniyar Shi'a, wanda duk wanda ya san shi an ce wallahi dariya zai ma, dariya zai ma. Magana ce ta jahilci wannan. Kafin ainihin tafsirin Ƙummi akwai tafsirai da aka rubuta a Shi'a. Na'am, tafsirin Ƙummi min aqdam tafasir. Kila wannan da kai searching a Google da kake gani an rubuta min aqdam tafasir, sai ka ɗauka cewa shine na farko. Wanda tafsirin Ƙummi, Ali ibn Ibrahim ya rasu ne a shekara ta 329. Babu shakka Ali Ibrahim yana ɗaya daga cikin manyan malaman Shi'a. Sannan kuma wannan tafsiri babu shakka yana da wani tafsiri, tafsirin Ƙummi. Duk da dai akwai magana ma ka jahilci cewa wannan tafsirin da yake hannunka shine tafsirin Ali ibn Ibrahim ɗin ko ba shi bane, domin akwai saɓani tsakanin malamai tun a ƙarni na huɗu cewa menene, shin wannan tafsirin da ya zo hannun mu a wannan zamanin da yake yawo, wannan wanda kake ɗagawa, shine tafsirin Ƙummin na asali ko ba shi bane? Domin akwai batu akan cewa tafsirin da yake hannun ba tafsirin Ƙummi bane. Akwai kuma wanda na'am sun tafi akan cewa tafsirin Ƙummi ne. Babu shakka Alƙummi Ali bin Ibrahim yana da tafsiri, amma wannan tafsirin da kake ɗaga shi ne tafsirin Ƙummi? Wannan mahallin magana ne, amma ba wannan muke so mu ce ba. Shin da gaske ne akwai shine tafsiri na farko? A'a, kafin shi an yi tafsirai, wanda Ali bin Ibrahim ana sannafa ɗabaƙar tafsirinsa a cikin ɗabaƙa ta biyu, ba ɗabaƙa ta farko ba. Kaga kenan akwai, tunda yana ɗabaƙa ta biyu, akwai ɗabaƙa da ta gabace shi, ita ce ɗabaƙa ta farko. Wanda a cikin ɗabaƙar ta farkon nan misali akwai tafsirai na ashabul a'imma alaihimus salam, ashabul kutub wal usul, irin su Zurara, Muhammad bin Muslim, Jamil bin Duraj da sauransu, irin waɗannan ashabul a'imma da sahabbai da tabi'ai, su ne a ɗabaƙa ta farko. Wanda bayan a cikin daga cikinsu wanda akwai tafsiri wanda yake shahararre, tafsiru Abil Jarud, wanda tafsiri ne daga Imam Abu Ja'far a Imam Muhammad al-Baqir, wanda tafsir Abil Jarud tafsiri ne sananne shahararre na Shi'a, wanda me shi kuma ya rasu ne a shekara ta 150, Abul Jarud. Shi ku Ali bin Ibrahim menene, ya rasu a shekara ta 329. Kaga shi Abul Jarud an haife shi tun a ƙarni na farko, ya rasu a ƙarni na biyu. Ali bin Ibrahim kuwa fa a ƙarni na huɗu ya rasu, an haife shi a ƙarni na uku. Shekaru nawa ne a tsakaninsu? Amma ka ce shine tafsiri na farko. Akwai Duk da dai akwai magana, na'am, akan cewa Abul Jarud bayan ya yi inhirafi ya dawo daidai ko bai dawo ba, wannan ba ne bahasin mu. Amma wannan tafsirin shahararre ne a hannun Shi'a. Ba tafsirin Ali bin Ibrahim ba ne tafsiri na farko kamar yadda ka faɗa a duniyar Shi'a, kana cika baki. Akwai tafsirin mansub ila al-Imam al-Askari, tafsirin nan da ake danganta Imam Askari, yana nan shahararre, yana nan kowa ina a makatibin Shi'a, a maktabatin Shi'a, wanda menene cewa wannan tafsiri na al-Imam Hassan al-Askari ya yi shahada a shekara ta 260 a cikin ƙarni na uku, wanda kenan menene wanda yana nuna akwai wanda suka gabaci tafsirin Qummi. Na'am, shi ma akwai magana cewa ya tabbata cewa mansubi ne gare shi ko bai tabbata ba, akwai masu korewa, akwai masu tabbatarwa, amma ba nan ba ne mahallin shahid. Mahallin shahid, akwai tafsiri kafin tafsirin Qummi da ma wasu tafasir ɗin da suka gabace shi na ashabul a'imma alaihi salam, na ruwayoyin tafsiransu, wanda ma ban yi magana akan Sa'id bin Jubair ba, wanda an ce menene yana farkon wanda suka fara sannafa tafsiri, kuma shi ya rasu ma a ƙarni na farko ne. An haife shi a shekara ta 45 bayan hijira, ya rasu a shekara ta 95 bayan hijira, Sa'id bin Jubair rahmatullahi ta'ala alaihi, wanda menene shi ma mufassiri ne, dan Shi'a ne. Duk da shi ma akwai magana akan wannan, amma ban kashi ba dan kanka ce a'a kaza da kaza da kaza da kaza. Amma dai menene, a dunkule akwai tafsirin Abul Jarud wanda ya rasu a shekara ta 150, ya gabaci tafsirin Qummi. Akwai tafsirin mansub ila al-Imam al-Askari shekara ta 260, wanda menene a tare da haka akwai kuma wasu tafasir din wanda za a iya cewa zai yi sun gabace shi ko ba su gabace shi ba. Misali, tafsirin Ayyashi ma za a iya kawo shi. Ayyashi an haife shi a shekara ta 260, ya rasu a shekara ta 339. Da kuma irin su tafsir Furatu bin Ibrahim al-Kufi, shi ma Furatu bin Ibrahim al-Kufi ya rasu a shekara ta 352 kusan, amma su wannan suna ɗabaka su wane ne shi tafsirin Qummin. Kenan wannan magana ta aka cika take da jahilci ita ma, cewa tafsirin Qummi shine tafsiri na farko. A'a, akwai irin su tafsiru Abil Jarud, akwai tafsirul mansub ila al-Imam al-Askari. Amma ka shekara sama da 20 kana bincike akan shi, a duk baka gano wannan ba.
Don ba da amsa ta karatu.
Daga cikin maganganu da yayi akwai magana waje ita ma cika take da abin dariya, wannan maganar da za ku ji.
To ita kanta Shi'a mai imamai guda 12 ta kasu ya kai gida 20. Tsarin waɗannan imaman da ka gani 12 zan faɗa a nan gurin. Akwai Shi'ar da take da imamai guda 12, imamanta ba su ba ne tsarin waɗannan imaman, kuma ta kai kusan gida 19. Eh?
Ga duk wanda ya san aƙidar Shi'a, ko ɗan aji ɗaya ne a cikin aƙidar Shi'a, ya ji wannan magana, Shi'a Imamiyya Ithna a Shari'a da ta rabu gida 20 ko gida 19 ma bai tsaye da magana ɗaya ba. Duk wanda ya ji wannan magana ya san magana ce abin dariya, wallahi dariya za a maka. Mallam Musa mutafanni ne a aƙidar Shi'a tsawon shekara 20, wannan abin dariya ne. Wannan magana ma ba zan yi ta'aliki a kanta ba, domin menene, ɗaliban Shi'a da 'yan Shi'a na gaske sun san amsar tambayarka ko amsar wannan magana da kai. Sannan magana ta gaba da ya cewa ya yi ƙarya akan cewa Imam Mahdi yana cikin kogo, da cewa ana zuwa a wannan kogo, da maganganu na marasa kan gado da jahilci, kamar yadda za mu ji.
Yaz'umuna, suna faɗa cewa bi annal imam thani, shi wannan imami na 12 a ashara, qad dakhala sirdaban, ya ji ya shiga wani kogo, fi ɗari abihi, a gidan babansa, bi sirra marra'a, a wani wuri ana ce masa sirra marra'a, walin yu'ud. Tun da ya shiga wannan kogon tun wannan hijiran shekara 1200 da wani abu, har yanzu yana cikin kogon ya ƙi fitowa, har yanzu da muke magana a masallacin nan. Kuma da ya tashi shigewa, akwai Zabura da Injila da Attaura da Sufi Ibrahim da ilmul awwalina wal akhirina da Qur'anin gaske, duk haka ya tattara ya shige kogon nan. Wannan suke bibiyar program ɗinmu, akwai sanda na ɗauko bidiyon na saka, wani rami ne aka ce ya shiga ciki. Wala za ka yi mamakin ramu. Haka za a je ajiye matashi a gurin, kullum ya zo ya ce: "Ya hujja, ya alga'ib, ya alƙa'ib, ajjalallahu farjaka, ukhruj, fito." Billahi lazi haka zai tsufa, ba wanda zai fito, ya mutu a sake sa wani.
Wanda shi ma wannan maganganu da Ya yi kwamɓale da kwaɗo da abubuwa marasa lissafi, wanda in za a yanka shi a sa masa bindiga a kai zai tabbatar da abin da yake faɗa, ba zai iya tabbatarwa ba. Domin na farko ma baya iya bambance tsakanin ainihin surdab da kuma menene da alghar, wato baya bambance kogo da kuma wannan ainihin ɗakin ƙasa ko gidan ƙasa da ake yi a ƙasashen Larabawa. Ya ce rami, ya fassara sirdab da rami, ya fassara sirdab da kogo, wanda wannan magana ce ta jahilci. Duk wanda ya san ƙasashen Larabawa tun zamanin da har yanzu haka ake, musamman ƙasar Iraki, su sirdab yadda suke wani gida ne a ƙarƙashin ƙasa ake, lokacin zafi mutum yake rayuwa a ƙarƙashin, yake koma, ko manyan malamai misali suna rayuwa a tun da ba kamar yanzu bane ba, akwai AC ba AC ba fanka, yanzu kuma akwai AC akwai fanka. To irin wannan gida ana amfani da shi ko dan ɓuya misali, kamar yadda ya faru da shi mas'ala Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. To amma yayi kwaɗa, ya ce wai rami, ya ce kogo. Wa ya ce maka Imam Mahdi kogo ne a cikin gidansu har da ya shiga ya ɓuya ko ya ɓata a ciki, kamar yadda kake ta faɗa? Sannan kuma ƙarya ce ɓaro-ɓaro kai cewa wai ai Shi'a suna cewa Imam Mahdi yana cikin wannan surdab ɗin. Wallahi in za a yanka ka a sa bindiga a kanka a ce ka tabbatar da wannan magana, sawa'un a littattafan Shi'a ko ka kawo wani ɗan Shi'a da ka ji ya faɗa ka, ba za ka iya tabbatarwa ba. Magana ce ta ƙage da kuce da ƙarya. Asalin wanda ka ɗauko magana ko wanda ya fara wannan magana Ibn Battuta ne, shi ne ƙirƙiro waɗannan ƙarairayin. Wai 'yan Shi'a suna cewa yana ciki, suna zuwa su zauna a gurin su ta kuka suna cewa ya fito, da sauran irin waɗannan maganganu na jahilci abin dariya, kamar yadda kake faɗa wai ya Mahadi ya hujja ukhruj. Wane ne ya faɗa haka? A wanda wannan shi ma magana ce ta jahilci, babu wani dalili, ba za ka iya kawo ko a littafin Shi'a ko a waƙi ka kawo ka tabbatar da wannan magana ta cewa Mahdi yana sardab. Shi'a ba sa ƙudurcewa al-Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif har yanzu yana cikin wannan wuri. Suna cewa dai menene wannan wuri shine wuri na ƙarshe da aka gan shi, kuma wuri ne sardab ne, gida ne irin na ƙarƙashin ƙasa a cikin gidansu da yake ciki. Amma menene ka juya magana ka ce wato ainihin a wai a nan ne Imam Mahdi yake ɓuya. Sannan ƙarya ne da kai magana da kai cewa wai akwai wani matashi da ake kaiwa gurin ya ta kuka har ya tsufa yana cewa ya hujja ukhruj, ya Mahdi ukhruj. Wallahi wannan abin dariya ne. Ko kunya ba ka ji kawo zauna a mimbari kana faɗa irin waɗannan maganganu a wanda duniya ta ci gaba da kayi ƙarya za a gane. Ko kunya ba ka ji? Abin mamaki, miskinan ma da suke gabanka suke gaskata ka a cikin irin waɗannan maganganu da kake yi, wanda wannan magana ce ainihin ta ƙarya. Wannan sirdab na Samara ana zuwa ziyararsa, guri ne kawai na tarihi, gida ne na al-Imam Hassan al-Askari, al-Imam Ali al-Hadi, da kuma gidan da aka haifa al-Imam Mahdi ɗin. Tunda guri ne shi sa ake ce mai al-Askari ma, wanda ya kasance kamar wata bariki ne, ana aka sa al-Imam Hassan al-Askari da Imam Ali al-Hadi suka yi zaman talala, anan suka ainihin yi shahada aka binne su. To a cikin wannan gidan aka haifa al-Imam Mahdi. Lokacin ainihin gwamnatin azzalumai tana neman shi ta kashe shi, har mahaifinsa sun kashe shi, sun ba shi guba da kakansa. Sai zaman to cewa menene a lokacin ba dukkan shi a ba ne suke tawasuli da shi, amma yana cikin wannan gida. Shi wannan da kake cewa kogo ko rami, ba rami ba ne, kamar yadda za mu sa bidiyo yanzu a gani, ba rami ba ne. Kamar duk wanda ya san ma'anar sirdab ya san ba kogo ba ne ma'anar sirdab. Amma menene ka ce kogo ne? Wannan wani ɗan gajeren bidiyo ne wani ɗan uwa wakilin jarida Almizan, wato Malam Ali Sale ya ɗauke shi. Wannan bidiyon da bai wuce wata 5 ba, ya zo nan ziyara, ya je ya ɗauka. Mu ma mune menene muna zuwa wannan gurin, ni kaina na sha zuwa wannan gurin, amma ban ga wannan matashin da kace yana zama yana kuka yana ya Mahdi ukhruj ba. Wannan bidiyon mu ɗan kalle shi a taƙaice.
Masu kallon mu, a nan bidiyon da muke nan yanzu muna nan inda ake cewa wurin Sardab, inda Imam Hujja Imam Mahdi alaihi salam ya yi gaibar da ake kiranta gaibatar sura. So a nan daidai wannan wajen ne ya saba yana yin sallolinsa. To daga nan ina kuma ganawa da makusantansa, daga nan kuma sai ya zama ya shiga gaiba din, ba a ƙara ganin shi ba, sai kuma waɗanda suke kusanci da shi ne suke gashi nan mutane sun zo wannan wurin, yana ƙarƙashin ƙasa ne a saman harami ɗin. Za mu je mu kawo muku can saman harami inda kuma iyayensa Imamu Hassan al-Askari, Imamu Hassan al-Askari Mahaifiyarsa Sayyida Nafisa suke a kwance, kuma ma mahaifin mahaifinsa wato.
Kamar yadda mai kallo zai gani da idansa cewa menene, gashi nan Malam Ali ya ɗauka ya haska gurin, ana ganin mutane suna zuwa ziyara, kamar ya zama guri ne na tarihi, ana zuwa ana leƙa ana gani. Gashi nan wannan ƙaton gurin, ka kalli wannan wawa keken gurin, ka kalli gashi nan gini, masha Allah, duk ka ce wai rami ko kuma kogo kamar yadda kuke faɗa. Wannan jahilci ne da ƙoƙarin ya za a yi kuɓata Shi'a. 'Yan Shi'a ba sa ƙudurce Imam Mahdi har yanzu yana cikin wannan gurin. Akwai ruwayoyi da yawa da ainihin akan wannan mas'alar, amma ba wani ɗan Shi'a da yake cewa wai Imam Mahdi ne a cikin wannan gurin shi yasa yake zuwa yana leƙa. A'a, gida ne mai albarka, gidan tarihi, gidan a'immatu Ahlul Bait alaihi salam, ana zuwa ana gani a ce ga gurin da aka yi kaza, ga gurin da guri na ƙarshe da aka ga al-Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Amma ka zo ka ƙirƙiri ƙarya ka danganta ga 'yan Shi'a, wanda wannan magana taka ba za ka iya tabbatar da ita ba. Sai kuma magana ta gaba da shi ma ya ce wai ana zuwa bakin kogon da takarda ana kawai Imam Mahdi saƙo, kamar yadda za mu ji a wannan bidiyon.
Kuma abun ban mamaki ba, kun san hadda takarda ana zuwa bakin kogon a dawo da takardar a ce wai an kai wa Mahadi ya sa hannu. In kana neman addinin kurafat, ka zo addinin Shi'a, to ka tsaya nan shi.
Wanda ita ma wallahi wannan magana ce ta jahilci, magana ce ta sharri da ƙage. Wane ne kai takarda? A ina aka kai takardar? Yaushe aka kai takardar? Kai kaga an kai takardar? To a kai wa Imam Mahdi takarda, kana cewa Imam Mahdi ya ɓuya, 'yan Shi'a sun ce ya ɓuya, to ta yaya kuma za a kai wanda ya ɓuya takarda? Wanda wannan magana ce ta jahilci, magana ce wadda ba ta da kan gado. Wai ana kai takarda, ka ce mai alghaib ya ɓuya, ya ɓuya ba zai fito ba, kuma ka ce ana kai mai takarda. Wa ake kai takarda? Mu nan mun je ba ga inda ake kai takarda ba. Ga bidiyo nan kuma mun sa, ba wanda yake kai takarda. Magana ce ainihin da ba ta da kan gado, ainihin ita ma ba ta da lissafi kamar wadda ta gabace ta. Sannan kuma inda za mu ƙara tabbatar da cewa bai san aƙidar Shi'a ba, da yake cewa shekara 20 yana bincike, wato ainihin yana akan aƙidar Shi'a, yana munazara, yana yin muƙabala, wanda shi ma wannan yana tabbatar da bai san aƙidar Shi'a ba, kamar yadda za mu ji a wannan bidiyon.
Ya zo ya ce maka wai at-tatbir da 'yan Shi'a suke dukan jikinsu haka a munasaban Ashura.
Abin dariya, duk wanda yake ko ƙaramin yaro a Shi'a ya ji ka fassara tatbir da dukan ƙirji zai maka dariya. Baka bambance menene ma'anar tatbir, menene ma'anar ainihin latmiya ko latm, kuma baka bambance menene zanjil. Wai tatbir ne dukan ƙirji. Wannan sai dai a maka dariya, Mallam Musa. Shekara 20 kana bincike yaƙi da Shi'a, baka iya gano menene ma'anar tadbir ba, baka san meye ma'anar latm ba, baka san meye ma'anar tadbir ba, baka san meye ma'anar zanjil ba. Wallahi wannan abin dariya ne. Da wasu maganganu da yawa da ya a ciki, wannan ta ɓangaren cewa ya san aƙidar Shi'a da cika baki, banda kuskure da yake yi na karanta abu, yana ɗauko abu yana karanta shi ba daidai ba. Zaka ji ya ce yaz'umuna, wai yaz'amuna ne, yaz'umuna, kamar yadda za mu ji.
Yaz'umuna, suna faɗa cewa bi an
Ko ya ce lam ya'ud.
Awalin ya'ud, tun da ya shiga.
Abu baka karanta shi daidai, wai lam ya'ud, harafin menene? Harafin jazma ya shiga cikin fi'ili mudari'i, ka ce lam ya'ud. Haka za mu ji yana cewa menene? Ajalallahu farjahu. Wai ajalallahu farjahu, astaghfirullah.
Ajjalallahu farjaka ukhruj.
Ajalallahu ta'ala farajahu. Ka bambance tsakanin farj na farji, ko da Hausawa muna cewa farji, da kuma menene faraj na yayewa bakin ciki da damuwa da kawo da zuwan buɗi. Amma kana caccakuɗa, ba ma ka iya bambance abin da kake karantawa, wanda wannan shi ma abin dariya ne. Duk da wannan za a ce ai kuskure ne, kowa ma zai iya yi. Na'am, kowa ma zai iya yi, amma akwai irin waɗannan kusakuran suna da yawa. Haka yake, kamar yadda baya fahim ibarorin da yake karanta su, baya karanta su daidai, haka ma'anonin su ma baya ainihin fahimtar ma'anonin daidai. Yana yi wa ainihin abubuwa mummunar fahimta. Ya ɗauko yau shine ɗauko wannan littafi na hadisi, ya ɗauko shi ya mai mummunan, wato ya ɗauko wani hadisi ya mai wata mummunar fassara, ya mai wata mummunar fahimta. Kai ba ɗalibin Shi'a ba, kai ba karatun Shi'anci ba, littattafan Shi'a ba a musu hawan fiye da haka kawai ka kwaso su kana fassara su. Amma yana ta da'awa, yana nuna ya kai ya san Shi'anci, shekara 20 yana jayayya da 'yan Shi'a, ko sama da shekara 20 yana bincike akan aƙidar Shi'a.
Amma ba iya bambance abubuwa sauƙaƙa, ga sunan mun kawo. Haka ne kai shekara 20, Mallam Musa, tsakaninka da Allah kana bincike akan Shi'a, ko dai kana karanta littattafan maƙiya Shi'a, kana shiga Google kai googling ka fito da maganganu kana faɗa ba lissafi ba kan gado a cikin maganganun? Wannan abin dariya ne wallahi tallahi. Abin da kake yi tamkar mutum ne zai ringa da'awar shi farfesa ne a ɓangaren boko, shi babu ma farfesa kamar sa. Sai kuma can menene, sai a ga ya zo yana nuna A, ya ce wannan I B ce, can ya nuna C ya ce wannan I D ce, ko ya nuna F ya ce wannan I A ce. Haka fa wannan shine abin da kake yi, kana caccakuɗa abubuwa, kana musu juyayyar fassara, kana yi musu juyayyar fassara. Wanda abin da Malam Musa yake yi, in ƙara kusanto da mutane irin abin da yake, mu kalli wannan ɗan takaitaccen bidiyon.
So, beloved brothers and sisters,
Makaunata masu soyayya, samarai da 'yan mata.
Sorry we arrived late at the airport.
Ku yi haƙuri, mun so da marigayi daga iskan tukunya.
We bring greeting from our headquarters.
Mun kawo muku gaisuwa daga inda muna yanka kai.
But let me introduce myself. My name is Dr. Wood Bush.
Sunansa likitan itacen jeji.
Dr. Wood Bush the Visionaire.
Likitan itacen jeji mai idanu.
And here are my colleagues, Mr. Bright and Mr. Bridge.
Waɗannan su ne Malam Gada da Malam Aske.
Thank God the head of the village is here with us today.
Muna ma Allah godiya saboda kan sarki yana nan tare da mu.
Wannan bidiyon yana nuna kwatankwacin yadda Malam Musa yake fassara wato ainihin ruwayoyin Shi'a da maganganun malaman Shi'a, da yake fahimtar aƙidun Shi'a, yana yin kwamɓal a cikin fahimta, baya fahimta daidai. Ta yaya za a kana can zaune a wani lungu a Najeriya, ba kai karatun Shi'a ba, ba kai karatu a gaban malamin Shi'a ba, kuma ka ringa nuna kai kafi ma wanda suke manyan malaman Shi'a, kafi wato ainihin wanda suka ƙarar da rayuwar suna karatun Shi'a, kana nuna kafi su ma fahimtar Shi'a, kuma kana irin wannan fassara sama a ƙasa, wanda ba ma iya littattafan Shi'a ba, duk wanda yake ƙoƙarin nuna sai ya musu raddi, har littattafan sufa ya irin wannan yake musu, ya ɗauko magana wato ainihin ya juya ta ga yadda take, ya juya ta saboda harfiya irin takuta wato ainihin Wahabiyawa, harfiya da kuke da ita, komai sai an fassara shi harfan bi harfin, ba kwa bambance majazi, ba kwa bambance tawili, ba kwa bambance duk wasu ƙawa'idu na ilimi da ake fassara abubuwa, babu a tattare da kai, kana kwaso nasoshi kana fassarawa. Wannan abin dariya ne wallahi. Sai kuma wato ainihin tahaddi da kake ta yi cewa ka san Shi'a, ka zauna da su, ka yi munazara da su, wannan duk baya nuna ka san littattafan Shi'a. Tun da gashi muna ta fito da ƙananun abubuwa basiɗai wanda ba su da wahala, amma kana musu mummunar fassara, wanda akwai waɗannan abubuwan da yawa. Wannan misalai ne kawai muka bayar da kake ainihin wato ainihin yin jujjuya fassara, kana jujjuya fassarorin abubuwa, ba ka fahimtar su daidai, wanda duk wanda ya san Shi'anci da ya kalla, wallahi ya san sai dai maka dariya, saboda abin da kake abin dariya ne, abin tausayi, musamman ma abin dariya waɗannan miskinan su ne abin tausayi da suke zama a gabanka suna sauraron ka kana faɗa irin waɗannan maganganu. Su kuma menene? Ana la ufakkiru ne, shaykhi huwa allazi yufakkiru anni. Ba sa tunani, duk kai kake musu tunani sai abin da ka faɗa, wanda addini ya koyar da yadda mutum zai yi tunani, da yadda mutum wato addini yana zaburarwa akan tunani, amma kwata-kwata mutum ya doɗa tunaninsa sai abin da aka zo aka jefa mai, wanda yake mai tunanin ma shi ma baya tunani, wanda ya dogara da shi shi ma ba tunanin yake ba. Wannan shine haƙiƙanin miskini, abin tausayi. Kuma kana ta cika baki. Shi sa mu duk da ba al'adar mu bace mu jefa ma irin wannan ƙalubalen, mu ba ma cika baki, ba ma cika baki. Amma menene, in dai ka isa ka cika kamar yadda kake cewa ka sama da shekara 20 kana bincike akan aƙidar Shi'a, to wannan mas'ala ce mai sauƙi. Zuwa za a yi ga mu ga ka, ko a ina kake so, shafin Sarki Zaki ne ko a ina ne, kamar yadda ka saba zuwa ita jayayya da kai, za a zaɓo littattafai ne guda uku ko huɗu a ɓangaren aƙida da ɓangaren fiƙihu da ɓangaren tafsiri da ɓangaren hadisi. Za a jawo ma kowanne ibara guda ɗaya. Ni nan zan jawo ma kawai ibara ɗaya, ka fassara, ka yi sharhi a cikin littattafan Shi'a. Kuma menene, za a hasko ka ne, sharaɗi za a hasko ka ne ga ka, ba wai za ka sa kyamara kai iya kai ba, a'a, wani ne zai ringa hasko ka, wani ne zai zauna ya ringa hasko ka saboda kakkai abin da kake yi. A misali ana tambaya ka kana sarki me yake cewa, Sarki Zaki me yake cewa, kana yin gogolin kana nemo amsa. A'a, kawai idan ka kawo, in aka kawo ma ibara, Ana kallon ka za ka yi sharhinta, ka yi sharhi abin da ake nufi ibara, a samu wani hadisi a kama ibara kai sharhi a littattafan Shi'a, a samu a cikin fiqhu a kawo kai sharhi, a samu a cikin ilmul usul, nake so in ce da usul da fiqhu da ainihin aqida da kuma wato ainihin littafin wato hadisi. Shikenan, sai kai mana sharhi. Idan kai ma sai ka jefo min ƙalubale, ka ɗauko littattafai shahararru wanda ake karantarwa, misali shahararrun littattafai na fiqhu wanda kake so, kamar Muktasar ko waninsa, sai ka jawo min ibara, ni ma in maka sharhinta. Idan aka gama haka, to ni kuma zan ƙara a cikin littattafan naku na ka zaɓi menene duk littafin, ko kuma ni zan jefo ma wato ainihin wani ƙalubalen ni ma kaza, sai in jefo ma ƙalubale a wata ibara, in zaɓi littafi ka yi min sharhi, in karanto ma ibara jumla, ka yi min sharhi mai jumlan nan take nufi. Su ma littattafai guda uku. To a nan ne ma abota hankali za su yi hukunci waye yake fahimtar littattafan wani, waye ya fi wani fahimtar littafin wani. Amma ba ma cika baki, wannan ƙalubale ne. In dai ka yarda, na maka kule akan wannan matsala, na maka kule akan ta. Wannan a taƙaice irin maganganun da za mu yi ta'aliki akai. Akwai maganganu da yawa da yayi, ya maganganu akan ziyarar shi Dr. Ahmad din. Insha Allah shi ma a bidiyo na gaba za mu tattauna don mu ji me ya faɗa. Su ma kamar yadda nake ƙara maimaitawa, maganganu ne ko dai na jahilci, ko kuma na ƙage da kuce, ko kuma maganganu na cika baki da abin da yake yana alfahari da abin da bai da shi, ko kuma maganganu na shirme marasa kan gado. Wannan shine a taƙaice. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.